Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Wutar Ƙaiƙayi, wallafar Sadiya Abdulrazak. Wani abu da inna ta tsiro da shi wanda baya min daɗi shine idan ina girki da na ɗan matsa sai na ji inna ta buɗe min tukunya, ko kuma ta kalli abin da nake dafawa ta taɓe baki, ko kuma ta ce yau kuma ko me ake kwaɓa mana. Haka dai nake ta faman haƙuri da ita, gaisuwa ce kawai a tsakaninmu. A cikin hutun makaranta aka yi aure na. Ranar da na zo komawa makaranta tun sassafe na tashi na haɗa musu abin karyawa. Amma sai da na yi latti duk da haka saboda bin layin shiga ban ɗaki, ni kuma na saba sai na yi wanka nake tafiya. Tare da Sabrin muka tafi, sai na yi wa mama waya ta aiko aka tafi da ita can gidanmu. Yaran Abba duk suna zuwa makaranta, sai mutum uku ne ba a saka su ba. Kuma zuciyata bata nutsu na bar 'yata a wajen inna ba, shi yasa na kai ta gidanmu. A wannan komawa hutun ma nake so na kai ta makarantar don har na fara shirye-shirye na. 12 ake tashi daga makaranta, ana tashi ban yi wata wata ba na koma gida. Saɓanin gidan Salman da zan wuce gidan iyayena na ci abinci a can na huta kafin na koma gida. Yanzu kuwa babu wannan damar, tun daga yara suna jira na na dafa musu. Da yake babu nisa daga makarantar zuwa gidan, 12:15 na shiga gida. Ina ajiye jakata da hijabi na na fito na kunna murhu. Na aiki yaran da suka dawo suka yo cefane. Ina cikin gyara kayan miya na ji muryar inna tana cewa to ba dole ku ji yunwa ba, yunwa ai yanzu ma kuka fara shanta tunda an aure wadda ke fita gantalin koyarwa. Maganar gantali ta daki zuciyata sosai. Babban abin da ya bani mamaki shine na faji labarin babar yaran kafin ta rasu, ita ma koyarwa take a wata primary. To me yasa ita inna bata hana ta ba? Nata bai tsole mata ido ba kenan sai nawa. Haka na ci gaba da aiki na kamar ban ji ba. Sai ƙarfe 2 na sauke tukunya. Suna ta cewa yunwa yunwa. Inna kuma bata fasa mita ba. Na raba na ɗauki nawa na koma ɗaki. Da yamma na kira shi a waya na ce ina so na je gida. Ya ce sai na dawo. Na shirya na tafi. A nan nake yi wa mama zancen sanya Sabrin a makaranta. Ta ce to sai an faɗa wa babanta. A ranar babana ya kira shi ya sanar masa, ya ce da daddare zai shigo su tattauna. Ni dai ban jira zuwansa ba na koma nawa gidan, sai na bar Sabrin ɗin a nan. Washe gari ma haka aka yi akan girkin rana, inda tana ta faɗa wai yara duk sun jigata da yunwa sannan a dinga aiken su cefane. Da daddare muna zaune da Abba na ce masa ni kam Abba ba ka ce ita ma maman yaran nan ta yi koyarwa ba? Ya ce eh mana, har ta rasu koyarwa take yi. Na ce to ita yaya take yi wajen haɗa hidimar gida da aikinta? Naga ina dawa nake ɗora girki, amma saboda yawansa sai ƙarfe 2 zai dahu ko ma ta gota, yaran su yi ta ƙorafin yunwa kuma suna lattin islamiyya. Yayi murmushi ya ce ai ita mamansu da safe take dafawa kafin ta tafi makaranta ta ajiye musu, kowa yana dawowa sai dai ya ɗauki nasa kawai. Na ce to ai kuwa ni ma sai na fara yin hakan kawai. Tun daga ranar sai nake tashi daga bacci daga zarar an ƙwalla kiran sallar farko. Dama tun dare nake tanadar cefane na na shirya me zan dafa, sai na ɗora tukunya ta ni kaɗai a tsakar gida. Ina haskawa da fitila, sai na gama nake dafa abin karyawa, sannan na ɗora musu ruwan wanka, na zuzzuba abincin a kuloli na tafi ɗaki na. Amma da daddare sai na yi girkin dare, gaba ɗaya a gajiye nake kaiwa daren nan, shi yasa duk inda ƙarfe 10 ta yi bacci ya ci ƙarfi na. Sai ranar Asabar Lahadi ne kawai nake yin girki da rana sai a ci shi har dare. Da wannan na kashe ƙorafi akan abinci. Salman ya saka Sabrin a makaranta mai kyau da tsada, komai nata fes-fes ta fara zuwa makaranta. Da yake suna daɗewa sosai ƙarfe 3 suke dawowa, sai na sayi katan ɗin indomi, na sayi kwai na ajiye da kwalin biskit da lemo. A ɗaki nake yi mata girki, na zuba mata a basket ta tafi da shi. Su sauran yaran nasa duk 12 suke dawowa. Manyan 'yan sakandare suna kaiwa ƙarfe 1:30. To a yanda na tsara dama abinci na da na Abba kawai nake kaiwa ɗaki na. Rabon Sabrin yana cikin sauran yaran, tunda duka 'ya'ya na ɗauke su. Idan na ware nata kamar na nuna bambanci ne, tunda a cikin su take kwana, tunda yaran suna son ta tare suke yin komai. Sai na ga sun zuba mata abinci kaɗan wanda baya isar ta, sai kawai na hana kaina damuwa. To yanzu ta fara zuwa makarantar nan yawanci kafin ta dawo sun cinye abincinta. Sai dai na dafa mata indomi, sai kuma ƙananan yaran su saka ta a gaba, ita kuwa ba ta da rowa sai su cinye a tare. Daga baya idan sun cinye nata rabon sai na tura ta gidan mama na ce ta je ta ci a can. Tunda yanzu ina sallamar su ta fannin girki tun safe. Wata rana idan an tashi daga makaranta sai kawai na wuce gidan mama na yi zamana. Rana ɗaiɗaya ne Sabrin ba ta biyo ni tana kuka.
Ta ce wai sun hana ta abinci. Tun ina yin shiru har na kai ƙararsu wajen Abba. Ranar na zauna na yi masa bayani, sai ya kira Amina da Fa'iza wanda su suke raba musu abincin, ya ce, ko ya aka yi bakwa bawa Sabrin abinci sai ku tura ta gidan su malama? Fa'iza ta kalle ni ta yi gyatsine ba tare da uban nata ya gani ba. Ta ce, Abba in jiwa, ya za a yi mu hana ta abincin mu kuwa? Amina ta ce, wallahi Abba ba laifin mu ba ne, idan aka zuba wa yarinyar nan abinci sai ta dinga kallon sa kamar kashi, sai ta ce wai ita wannan abincin ba daɗi, gara ta ci na gidan mama, ko ta ce ta san malama za ta dafa mata indomi da ƙwai. Na daskare a wajen dan mamaki, shi kuwa ya gyaɗa kai ya ce, kin ji ko? Ai dama na san ba ta yanda za a yi su hana ta abinci, kawai dai baki fahimci Sabrin ɗin ba ne. Ya ce ku tashi ku tafi. Suka fice, sai ya ɗaura da faɗin ita ma Sabrin ɗin ƙuruciya ce ta saka ta hakan. Daga haka ya bar zancen. Na jinjina makircin yaran nan sosai, daga nan na rabu da zancen. To da yake ma makarantar tasu babu nisa da gidan mama, sai na ce mata kawai idan ta tashi ta dinga tsayawa a nan tana cin abinci, da yamma sai a kawo min ita gidana. Idan kuma na je sai mu taho tare. Shi ma wannan matsalar a haka na rabu da ita. To daga nan kuma sai na ɗaura ɗamarar komawa kasuwanci na, saboda mutane suna ta neman kaya musamman hijabai wanda ina samun cinikinsu sosai. Na yi magana da Abba akan haka, ya ce babu damuwa, duk sanda zuwa kasuwa ya kama ni in tafi kawai. Shi san ba shi da matsala akan fita, ko unguwa na je na yi dare babu ruwansa. Na fara zuwa kasuwa ina siyo hijabai na. Wata rana sai ga baba ya zo, wato mahaifin Abba. Ya kira ni zaure, na saka hijabi na naje na gaishe shi, ya amsa ya ce zaman gidan kalau ko babu wata matsala ko? Na ce lafiya kalau. Ya ce to dama na ji an ce kina yawan zuwa kasuwa ne, wai ko kina saro kaya? Na ce eh baba, hijabai nake siyarwa da ma wasu abubuwan. Ya ce to Zinatu, zancen gaskiya wannan bai dace da mace irin ki ba. A ce kina da aure, kina da marayu har guda 9 a gabanki, kuma ki dinga fita yawon saye da sayarwa. Gaskiya wannan kasuwancin ya kamata ki bar shi, ki yi haƙuri ki zauna a gida ki kula da marayu. Tunda ba rashin ci ba, ba kuma rashin sha ba, suna buƙatar uwa da za ta zauna kusa da su a koda yaushe. Raina ya ɓaci sosai, san ban yi zaton jin wannan maganar ba. Ta yaya za a ce in daina kasuwanci na a wannan gidan da ban ga alamar zan samu komai yanda nake so ba? Kuma ko da akwai komai ɗin, ai yana da kyau in nemi na kaina don na tallafa wa iyayena. Na ce baba, wannan kasuwancin fa ba wani matsala ba ne da zai shafi gida ko kulawa da yara. Ina iya ƙoƙari na a kansu, na saba da kasuwanci na, da shi nake rage wa kaina wasu buƙatun kuma na tallafi 'yata da iyayena. Ya ce duka an san da wannan, amma idan kika duba zaman aure kike yi wanda ibada ne, ladan da zaki samu idan kika zauna a ɗakin ki ya fi abin da zaki samu a kasuwa. A zuciyata na ji sam ba zan iya barin kasuwanci na ba. Na lura abin nasu suna neman ya ƙure ni. To idan ba haka ba, ta yaya za su ce na bar kasuwanci na? Bayan na ji an ce uwar marayun kafin ta rasu har garin alabo take siyarwa. Ina matuƙar ganin girmansa, don haka ba zan tsaya jayayya da shi ba, tunda na ga ba zai fahimce ni ba, sai kawai na ce to baba, za a daina insha Allah. Ya ce yauwa ko kefa, Allah ya shi albarka ya ba ku zaman lafiya baki ɗaya. Na amsa da amin ya tafi. Ai kuwa washe gari ma sai da na je kasuwa ta, ko na dawo ma na tsaya a gidanmu, don haka sai bayan magariba na dawo. Ban sani ba ko kiran baba aka yi aka faɗa masa na tafi kasuwar, ko kuma zuwa yayi ya ga ko na ji maganarsa. Sai kawai na same shi a ƙofar gida, na gaishe shi, ya amsa ya ce da ni dama ke nake jira tun yamma. Nan ya shiga yi min faɗan ban ji maganarsa ba. Na ce yayi haƙuri za a gyara, amma fa ban fasa ba. Tun yana yi har ya gaji ya ƙyale ni, dan ma dai bai haɗa ni da ɗan nasa ba. Bayan an kwana biyu na shiga nema wa Haidar maganin sikila. Duk inda na ji mai magani sai na faɗa wa Abba, ya bani kuɗi na kwashi Haidar mun tafi. Haka idan jikin ya tashi ni ce zan kai shi asibiti. Wani abin duk ni nake saka shi ya yi wa yaran, kamar canza uniform ko jaka da takalmi. Sai dai babban ƙalubalen da nake fuskanta a zaman gidan, Abba da Inna ba sa son laifin yaran nan kwata-kwata, san ba sa so a tsawatar musu. Idan wani ya laifi aka kwaɓe shi, haka za ta wani tana zagi na. Haka ko a cikin matan gidan idan wata taɓa 'ya'yan sai sun yi faɗa da Inna. Shi kuma Abba idan ya dawo na faɗa masa sai ya kira yaran, duk ƙaryar da za su tsara masa to fa ita ce zancen gaskiya a wajensa. Ni nawa ya zama ƙarya. Sai ya ce min wai ni ce ba ni da fahimta. Sai ya zamana ni da na zo don na raini yara na ba da tarbiyya ban isa ba, kawai na zama 'yar kallo. Ga ciwo na na fibroid har yanzu bai bar ni ba, da wuya na yi sati ɗaya cikakke da lafiya. Ƙarfin hali kawai nake yi. A haka rayuwa ta ci gaba da miƙawa har aka yi wasu shekaru ina cikin wannan matsalar babu canji. Yanzu abin ma yayi tsamari, ƙananan yaran ne kawai suke gani na da mutunci, su ma sai dai idan ban yi musu faɗa ko nasiha ba. Idan na yi wa ɗaya daga cikin su faɗa to gaba ɗaya sai su ɗauki gaba da ni. Inna da har yanzu bata daina zuwa tana wuni a gidan ba, sai ta saka su a ɗaki. Wani abin ina zargin ma duk ita ce take zuga su, tunda sau da yawa ina jiyo muryarta. Manyan 'ya'yan sun zama manyan 'yan mata. Dama daga su sai Haidar, shi ma ya girma sai dai ba sosai ba saboda jikin sikila. Ban taɓa tunanin akwai ranar Da ta zo a haɗa kai da Haidar a dinga ci min mutunci ba. Saboda tausayinsa na faɗa wannan ƙaddarar, sai gashi yanzu har da shi ake yi min kallon banza. Nasa abin ma har ya so ya dame na sauran, dan shi haka kawai ma sai ya dinga ɓata rai idan ya ganni yana ɗaga min kai sama, ko ya dinga habaice habaicen da kai tsaye na san da ni yake. Da yake Abba duk ya fi son sa a cikin 'ya'ya, idan ya dawo daga aiki sai Haidar ya zo da gayya yana narkewa Abba, shi kuma sai ya yi ta nan nan da shi yana ce masa ɗan gidan Abba. Har yanzu ban samu ciki ba saboda wannan ciwon nawa, dan an sake yi min aiki ma an cire bayan jigilar magani da nake ta fama. Har yanzu dai a wannan gidan hayar muke. Abba babba ne a cikin 'yan sanda, albashinsa yana da yawa, amma saboda babu planning har yanzu bai yi gidan kansa ba. Babban abin da yake bani tsoro ma shine shekaru kalilan ne suka rage masa ya ritaya ya bar aikin, ko wajen kayan sallah sai dai tun kafin sallar ta yi a yi ta siya a hankali, yana bani kuɗin har a yi wa kowa abin da ya kamata. Amma a haka duk a banza yaran nan da inna suke kallo na. Idan an yi hutu nakan kai Sabran Jigawa da kaina ta je ta yi hutu a can, idan hutu ya ƙare su dawo da ita da goma ta arziki. Akwai wani ƙanin Abba da suka rabu da matarsa wacce wahala ce ta saka ta bar gidan ta kuma bar masa 'ya'yansa. Baya bata abinci sai dai ta yi wankau ta yi aikatau ta ciyar da su. Ranar da na ganta na tausaya mata, har yatsun hannunta ta nuna min yadda suka kusa gutsurewa daga jikin hannun. Yatsun sun bar kalle, kowa ya kama hanyarsa saboda tsabar aikin wahala take yi tana ci da su. Ko da suka rabu sai ya kawo wa inna yaran, ita kuma tunda a gidan nawa take wuni sai ta dinga taho da su. Ya zama na yara sun karu, su uku ne duka maza, sun ba su da kunya, babu tarbiyya, manyan zagi a bakin su, abin har ya baka tsoro. Su ma haka suke yi min kallon yar iska. Akwai wata rana wata yarinya a layin mu ta zo gidana, muna tsakar gida, ni ina daka ita kuma tana taya ni yanka salad. Su kuma yaran suna ta ƙwallo a tsakar gidan. Na hana su tun ɗazu saboda na ɗaura girki kar su barar min, amma babu wanda ya saurare ni. Ɗaya daga cikin su ne ya bugo bal ɗin, ban san yadda aka yi ba, kawai na ji saukar ta a ido na, na ji wani azaba ta shige ni. Sai da raɗin yayi sauƙi na damƙo shi, na ɗan daki kansa ina cewa dan ubanka ba na hana ka yin bal ɗin nan ba, shine dan rashin mutunci har zaka bugo min a ido? Ina sakin sa ya ce Allah ya isa, shegiya muguwa, ko ba dai uwata ba sai dai taki. Jikina ne ya fara tsima, raina yayi mugun ɓaci, amma na daure saboda ba na son tashin hankali, musamman ma da ya zamana ba ɗan Abba ba ne, ɗan ƙanin nasa ne. Ita kuwa yarinyar nan tashi ta yi ta damƙo yaron tana cewa anti Zinatin kake zagi? Sai ga inna ta fito daga ɗaki kamar an hankaɗo ta tana cewa wai wane 'yan iska ne suka cika min gida da hayaniyar banza da wofi haka? Ta fusge yaron daga hannun yarinyar, ta rankwashe ta tana cewa ke asuwa, gidan ubanki ne da zaki zo ki da kiɗan gida? To ko wacce ta saka ki bata isa ba. Nace inna bal ya faɗo min fa ido. A fusace tace ya jefo ɗin, dan ya jefe ki cikin rashin sani sai ki kama shi da duka kamar jaki, sai ka ce Allah ya aiko ki, to wallahi baki isa ba, ba dai a gidan ɗana ba. Ta shiga ɗaki ta fito da hijabi ta kama hannun yaron suka fice. Na bawa yarinyar haƙuri nace ta tafi gida. Da daddare da Abba ya dawo ban faɗa masa komai ba, dan na san ko na faɗa babarsa ce mai gaskiya, amma da zafin abin na kwana a cikin raina. Washe gari Asabar mun gama karyawa da safe, Abba ma bai fita ba tukunna, sai ga inna ta shigo, ta tsaya a tsakar gida ta fara cewa saboda iskanci da samun wuri har ki zo ki takura wa yara ki dinga dukan su, wallahi ba zai yiwu ba. Sun fi ki iko da gidan nan dan gidan ubansu ne, yar iska matsiyaciya yar matsiyata. Nan fa na ya fara bugawa da ƙarfi, na hau tsuma ina jin kamar na kurma ihu, na ma rasa yanda zan yi. Kawai dai ta kai ni bango sosai, ban gama mamaki ba, sai dai na ji uban yaron yana cewa ina take, wallahi tallahi sai na rama masa, ai ɗana ba zamanta yake yi ba a gidan, kuma bata isa ta raba zumunci ba. Suka shigo falon da nake zaune tare da Abba, wanda ya shiru kamar ruwa ya cinye shi. Uban yaron yana ta zagi da faɗin sai ya dake ni, in gida suna ta bashi haƙuri, ita kuma inna sai zagi na take yi. Babban abin da ya bani haushi wai tsohuwar nan har da nuna kanta tana cewa ni ce na haife shi da ciki na, amma wata shegiya ta mallake min shi. Wai a ce duk wannan wahalar da nake yi a haka za ta ce na mallake mata ɗa, kamar wacce aka bani umarni. Kawai na yi wata irin huci mai zafi na ɗura mata ashar, na ce kai kuma dan ubanka ka zo ka dake mu, me kake jira? Na yi maganar da ƙarfi, nan take ya fice har yana tuntuɓe. Na rufe idanu na dinga zaginta. Matan gidan nan suka rirriƙe ni, a zaton su ko iskokai na tayar, ni kuma na san ƙalau nake, kawai dai ta kai ni bango ne, ba zan iya jurewa ba. Ita ma dai ƙarshe guduwa ta yi ta bar gidan. Na dinga wani irin Gunjin kuka. Tun a ranar na so a ce Abba ya ji zafin zagin da na yi wa mahaifiyarsa ya sake ni na huta na samu ‘yanci, amma sai ya ƙyale ni, da alama shi ma ya yi zaton aljanin na tayar. Haka na ci kukana na more, matan gida suna ta bani haƙuri, shi kuma ya ficewarsa abinsa. Sai na kwashi abin da za a dafa na bawa 'ya'yan na ce su dafa, na yi tafiyar mu gidanmu. Ina kuka na faɗa wa mama duk yadda aka yi, bata san ƙalubalen da nake fuskanta ya kai haka ba sai a ranar. Ta yi ta bani haƙuri ta ce Allah ya ga zuciyata, kuma dama shi zuciya yake kallo, zai yi min sakayya idan suka cuce ni. A nan na wuni sai dare na koma gidan, dan ba wai yaji na yi ba, kawai dai na tafi ne saboda in samu sassaucin zafin da zuciyata take yi min. Kuma alhamdulillah kuncin ya ragu. Ko da na koma babu wanda ya ce min ga abinci na, dama na ci na ƙoshi a gida, don haka ban nema ba na yi kwanciyata. Sama ba bai nuna min wani ɓacin rai ba. Shi fa ba shi da wata matsala sai ta 'ya'yansa. Kawai karka ce ɗansa ya yi laifi, idan baka yi haka ba to za ku zauna lafiya. Tun ina kai masa ƙara har na daina, don ƙarshen magana ni ce mara gaskiya, ba na son 'ya'yansa. Ƙarshe sai na koma ina kai wa maman Safina ƙararsu. Yanzu sun tashi daga gidan ma, amma da yake babu nisa haka nake zuwa na faɗa mata idan yaran suka yi min wani abu, ko idan na ga suna yin abin da bai dace ba, sai ta zo har gida ta yi musu faɗa. Duk da ita ma inna babar da ta yi ba, dan zage ta take yi ta tas, ta ce ba ta son yaran ne, ta kasa riƙe amanar ƙawarta, har Allah ya isa take yi mata wasu lokutan. Yaran da na ce muku guda biyu cikin taran ba na tara sun ba ne, wato Zainab da Abbas, mahaifiyarsu ta samu lamba ta, muna gaisawa sosai, muna zumunci ta waya. Tunda ita tana Saudiya ta yi aurenta har ta haifi wasu 'ya'yan a can, ita ma tana bani labarin yadda suka sha ta taɓarza da inna, amma ta ce gaskiya nata bai kai wanda take yi min ba, saboda ita ba ta raga mata, kace-kace suke yi da ita. Sannan ta bani labarin ita mai rasuwar inna tsoronta take yi, bata isa ta ce mata tak ba, sannan bata isa ta zo ta zauna mata a gida ba. Wannan labarin a gari ma na sha jinsa, ita ba Bahaushiya bace dama, ba lallai ta ɗauki wannan abun ba, ko ma wani abun ta yi mata ta rufe mata baki, Allah masani. Haka dai rayuwar ta ci gaba da gungurawa, zama dai babu daɗi, babu wani canji. A da idan sallah ta zo, babana duka yaran nan tara sai ya yi musu ɗinki, mata atamfa maza yadi, saboda dama ya saba yana ɗinka wa 'yan uwa yara da yawa kayan sallah, musamman marayu da masu ƙaramin ƙarfi. 'Yan cikin gidanmu kuwa dama kamar dole ne kowa da nasa, mu kuma sai ya yi mana kowa kala biyar ko sama da haka. Yanzu da na yi aure ne yake yi min kala ɗaya, to shi ma Abba da yana haɗawa da sabbin ɗinkin sallah, daga baya sai ya daina yi mata. Tunda yanzu na daina siyo kayan ya biya ni kuɗin a hankali, saboda ƙarshe baya bani duka kuɗin, shine ya daina yi wa 'yata. Ni ma kuwa na hana baba yi musu, na nuna masa cewar ubansu babu abin da baya yi musu, gara ma ya ƙara wa wasu masu rangwamen gatan. Daga nan shi ma ya daina yi musu, duk da bai yi mata ba dai babu abin da nasa 'ya'yan za su nuna wa 'yata, dan a gidanmu ana yi mata ɗinkuna, babanta ma yana yi mata, dangin babanta su yi mata, ni ma na yi mata, don haka tana da suturu sosai. A yanzu kasuwanci na yana ta ƙara haɓaka alhamdulillah, kuma ina ta adana kuɗaɗe na, don yanzu har buhunan shinkafa nake ajiyewa ina bayarwa bashi, komai siyarwa nake yi, shi ma Abba ina bashi bashin shinkafa, dan idan wata yayi nisa haka zai kaɗe rigarsa ya fice babu komai a gidan, sai dai na bashi bashi, kuma wallahi duk rabi ba biya na yake yi ba, amma babu wanda ya sani, idan na faɗa ma ba za a yarda ba. A hakan ma a zage nake kullum a wajen inna, ta yi ta zagi na a tsakar gida tana cewa ina kwashe abincin ɗanta ina siyarwa, ta yi ta cewa an fito daga cikin yunwa, an zo an samu shinkafa an yi ƙiba, ana lalube aljihun ɗanta, ana ɗinka kaya masu tsada, ni da na haife shi ban saka kaya mai tsada ba sai ke, to Allah ya isa cutar da ake yi wa ɗana. Alhamdulillah babu yunwa a gidan ubana, dan mama bata ma girki iya 'yan gida, ko wani a gidan ne yayi baƙo mama takan zuba masa abinci, daga waje ma aikowa ake yi ta ba da abinci. Bayan 'ya'yanta ma akwai marayu guda biyu da take riƙewa, ɗaya 'yar ƙanwarta ce da babanta ya rasu, babarta ta yi aure shine mama ta ɗauko, ɗayan kuma ɗan uwan baba ne, ƙaramin yaro ne babu uwa babu uba, amma duk da haka dai duk sanda ta yi goron abincin nan sai na ji zafi a zuciyata, sai dai kawai in danne. To a hankali kuma ciwo ya ci gaba da damuna, aka sake yi min aiki aka cire fibroid a karo na huɗu. Na sani aikin nan ba abu ba ne da ake so, dan dai babu yanda zan yi ne kawai. Garkuwar jikina tana ta raguwa, don haka na fara neman maganin gargajiya. Duk inda na ji mai magani sai na tafi, idan zan tafi sai na bar wa yaran girki. To sai ya zamana duk ranar da ban yi girki ba, to ba ni da abinci a gidan nan, ban isa a dafa a ajiye min ba. Idan na dawo haka a gabana inna za ta ɗauko abinci ta miƙo wa Abba, ni kuma ba zan ci ba tunda ban dafa ba. Tunda na gane haka idan na kai yamma a wani wajen sai na wuce gidanmu na cika ciki na kafin na koma gida. Idan zan yi baƙi a shinkafa ta siyarwa zan ƙara a girkin gidan, idan babu kuma na aika a siyo.
Siyo min. Idan kuwa ban san da zuwan baƙi ba, sai dai na ba su na wani na haƙura. Gashi ma san babu sakewa idan na yi baƙin, musamman idan masu 'ya'ya ne, saboda kar su yi faɗa da 'ya'yan gida in na ta nuna min halin nata. Tunda ba kowa ne zaka so ya san kalar zaman da kake yi a gidan aure ba, dan wani abin sirrin ka ne. A rayuwata a gidan nan kaf danginsa baba ne kawai yake so na. A idansa kaɗai nake ganin mutunci. Mahaifin Abba ba zan ce masa komai ba, sai dai na bi shi da fatan alkhairi, domin babu ruwansa da duniya. Yana zuwa haka kawai yayi min nasiha, duk da ban taɓa kai masa ƙara ba. Amma haka kawai sai na ji yana cewa na san zaman haƙuri kike yi Zinatu. Allah ya ƙara miki haƙuri da juriya, ya sa ki gama da duniya lafiya. Shi yasa ni ma nake kyautata masa. Idan ya zo haka zan ɗauki ɗan kuɗi na bashi, ko nama na dafa da kaina na zuba na je na kai masa, don kar ma na bawa inna ta cinye ta hana shi. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.